Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Rayuwar Matasa. Shirin Rayuwar Matasa shiri ne wanda yake zuwa maka daga wannan kafa ta Standard Voice TV, wanda ni Shamsuddin Abubakar Sadauki nake gabatarwa a kodayaushe. To, shirin Rayuwar Matasa dai, kamar yadda mai saurare ya sani, shiri ne wanda yake tattaunawa abubuwan da suka shafi matasa, kama daga yanayin gwagwarmayar da suka yi a rayuwa, fannin karatunsu, fannin kuma sana'o'insu da suke yi a kodayaushe. To, kamar yadda wato al'adan shirin yake, masu saurare, a mukan ɗauko maka zakakuran matasa domin tattaunawa da su a ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu. To, a wannan rana ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, domin mun kawo maka wa'insu daga cikin zakakuran matasa. Ta hannun dama na muna tare da ɗaya daga cikinsu, wato Malam Rabi'u Musa. Malam Rabi'u Musa, barka da shigowa.
Barka da kare.
To, ta wannan ɓangare kuma muna tare da ɗaya daga cikin matashiya, wato Zainab Muhammad Sani. Zainab Muhammad Sani, barkanki da zuwa.
Barka ka dai, Malam Shamsu.
To, haka yake, masu saurare, ba wani maudu'i ba ne za mu tattauna da wa'innan zakakuran matasa. Batu ne wanda za a iya cewa abu ne wanda ya shafi matasa ƙwarai da gaske. Shin wani batu ne? Mai saurare na san zai ce, to wannan wani al'amari ne. To, batu ne wanda ya shafi yanayin al'amura na soyayya a tsakanin matasa. Eh, na ga wani yana cewa eh, wannan batu ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske. To, haka zalika za mu duba wayansu bangarori da suka shafi abubuwa na batu na soyayya. Za mu duba batu da ya shafi ƙarya da ake a tsakanin matasan. Shin ta ɓangaren maza da matan, su wane ne suka fi wato iya ƙarya ko kuma aikata ƙarya a soyayya? To, zan fara da namiji a ɗakin gabatar da shirye-shiryen. Malam Rabi'u Musa, ka ji wato wannan maudu'i da muka kawo a wannan rana. Shin ta wani ɓangaren mata suna cewa wai kun fi kowa ƙarya, saboda ya wannan batu yake?
Eh, to, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Malam Shamsu, kayi shimfiɗa, kuma yana daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta a wannan zamani, ko kuma in ce tun da can ma akan ɗaura batun cewa maza sun fi mata yaudara, ko kuma maza suke yaudara. Waye da yawan lokaci zaka ga ba haka ba ne. Farko za mu ɗauko kalman ita yaudara. Me ake nufi da kalman yaudara? Akwai wani mawaƙi, in ban manta ba, shekaru da yawa da suka wuce ya taɓa wani kalma cewa mutum baya yaudarar mutum, sai dai mutum yaudari kansa. Me hakan ke nufi shine yadda farko shi ke ba da dama a yaudare ka. Wanda baka yarda da shi ba, babu tun da zai fara yaudaran ka. So yanzu ka ba shi yadda gaba ɗaya, dole yana da wani dama ya yaudare ka. To, wancan ya kalman yaudara kenan in personal. In ka ɗauko kalman yaudara kuma a cikin soyayya, shine dama tun farko me ya haɗa soyayya? Abin da ya haɗa soyayyan shi yake kawo yaudara. Idan aka ɗauko saurayi da budurwa aka haɗu, a ina aka haɗu farko? Me ya haɗa? Me ya jawo soyayyar? Ta gan shi tana son shi ne, ko shi ya ganta yana son ta? In dai tana ta gan shi tana son shi, me ta gani ta sa take son shi? Ya zo da moto, ya sa shadda, ya sa takalmi mai tsada, ya sa agogo mai tsada. Kaga farko ma ba shi take so ba.
A za mu iya cewa kamar yadda kai maganan shadda, ya zo da mota, kana nufin matan suna yin soyayya ne ba don wato asalin soyayyar da suke ba, kilan wani abu ne ya burge suke
Eh, Malam Shamsu, barin kai ka. Abin da ke faruwa shine duk sanda abin da farkon soyayya akwai abin da ke attracting ɗinsa, akwai abin da ke jawo shi.
Jawo
Shine me ya jawo hankalin shi ko ya jawo hankalin ta ta tana son shi. To, in an haɗu ne soyayyar ta zama kai ƙarfi, shine abin da ake ce ma fahimtar juna. Yanzu na fahimci tana da hankali, tana da natsuwa, zan iya zama da ita, zan aure ta. A'a, yanzu na fahimci ma bai da kuɗi, dan ƙarya ne, barin ƙyale shi, wani wannan ya fi shi kuɗi. Da yawan lokaci a zamanin nan yanzu mata suna soyayya ne da kai suna matuƙar son ka ne kafin su samu wanda ya fi ka.
A'a, to Malam Rabi'u Musa, ban tari numfashinka ba, akwai maganar da ka yi a cewa idan ta ganka ta ce tana son ka, ko da mota ko kuma da wani abu. A kuma din idan ku ne, tunda a asali zaka ga cewa ku matasan fa ku ne kuke fara ganin mata a hanya ku ce kuna son su, kuma idan kuka gan su kuka ce kuna son su, wani abu kuke so kenan, ba su kuke so ba?
Eh, ƙwarai ƙwarai, akwai abin da namijin ya ga mace ya ce yana so, akwai abin da ya gani. Abu biyu.
Ita ma shaddan da ta sa kenan.
Eh, abu biyu zuwa uku. Ba zai zama shadda ba, saboda shaddanta ai shi zai iya sai mata. Ai mace ba ta kawo kuɗi, namiji ke kawo ba. Ita in tana da miliyan 100, kana da 50,000, in an fita outing kai za ka shi.
In tana da biliyan 1, kana da miliyan 1, in matsala ya taso one or two, kai za ta yi request na wurinka.
To, bari mu koma gurin ɗaya bakuwan da ake gabatar da shi. A Malama Zainab Muhammad Sani, kin ji batu da Rabi'u Musa yake, ya ce wai ku ta ɓangaren ku mata mafi yawancin lokuta ba ma soyayyan ba ne kuke yi, idan kuka ga namiji kuka ce kuna so, to wani abu ne ya kai ku haka. Wannan batu ke?
To, ai komai mai suna shi, a Hausawa suna cewa ba ana sallah ne da lada, ko ba haka ba? Kamar yadda namiji yake ganin mace kuma yake ganin ga abin da ya burge shi a tattare da ita, haka zalika tabbas mace za ta gan shi a first sight kenan, ganin farko, right? Za ta ga abin da take so kuma ta ji ya kwanta mata. Daman ba gida ɗaya muka fito ba, ba jini muka fito ba, ba tsatsa ɗaya muka fito ba. To ta ya kawai daga ganin ka sai in ce kawai ai shi kenan ya mun aure kawai nake so? Aka kasan ba zai yiwu ba. Komai yana da makasudin shi, kuma komai ana fara shi ne daga wani waje.
In na fahimta, abinda Rabi'u Musa ya faɗa gaskiya ne kenan, mota ke burge ku.
Maganan cewa Tsaya mana. Maganan cewa in dai mota ne yake burge mata, to tabbas tabbata hakika su ma mazan ai kwaɗayi ne ya kai su. Ya tsida jikin mace ne suka gani, ƙirar ta ya masu ko fuskan kyau ya musu, su je kawai a lalata ta a tashi. Dama in kwaɗayi ya haɗa kwaɗayi, dama abin da ake biyowa baya kenan. Amma wanda ya je da ƙudurin niyyar alkhairi, ka je mata da mota, ita kuma ta ganka tana so, dan ta ce motar ka ya burge ta, ai ba abu ba ne mai mara kyau. Saboda kamar da zaka kalli ka ce, "Kai, tufafin jikinki yayi kyau, jikanki yayi kyau, daurin ki yayi kyau, kai ina son sajen sallaki," duka ba abu ba ne yabo? Dan an ganki da mota, dan na ganka da mota kuma na ce illa kai, motar ka tayi kyau.
To idan ya zo babu motan, Malama Zainab, zaki ci gaba da kula shi kenan?
Me zai hana rashin kula shi?
Kuma motar ya burge ki.
Baka fahimta ba. Kaman complimenting ne, ya ganni ya ce, "Kai, taban sallar ki yayi kyau, gashin ki yayi kyau." Ni ma an kalle shi ce, "Kai, mota ka tayi kyau." Ai da tafiya ne. Kaga abu ka gani na ka yaba, ni ma na gani na yaba. Amma maganan cewa wai da ganin ka kawai in ji wai na kama da son ka, rufe ido rufe, abun a duba ne. Sai in dai irin like kamun Ubangiji yin Allah, irin wannan yana faruwa wanda suka believe in at love at first sight kenan. But wai in ce yanzu na daga ganin namiji kawai na ji na tsunduma, shi ma ya tsunduma, ƙarya ne. Dukkanmu da abin da ya kai mu. Shi kilan eh na gan shi, yanayin shigan shi ya yi tsari, yanayin motar shi ta yi kyau, to alhamdulillah.
Amma ba kya ganin
Idan kuma wayo kuɗi na ya zo, shi ma kal ya yi kyau, alhamdulillah.
Ma wayo kuɗi na ta yi kyau.
Ko kuma kafan shi ya zo, shi ma kafan shi kalkal ya yi, me a ciki?
To Malam Rabi'u Musa, ka ji wato batu da Zainab Muhammad Sani ta yi. Bari mu yi duba wani batu kuma. A wai a cikin ku maza da matan nan, su waye ne suke fara jawo ƙarya a cikin al'amura? Saboda a idan muka kalli yanayi yadda ake gina dangantaka a wannan zamani, za mu iya cewa ƙarya da kuma a sa wani abu a rai ya fi yawa. Mafi shi yasa zaka ga irin mace-macen aure da wa'insu abubuwa suka yi yawa. Ta ɓangaren ku, ku ne kuke fara yi musu ƙaryan, su kuma su ga suna son ƙaryan, koko ya al'amarin ke kasancewa?
Eh, in an ce maganan ƙarya, both sides suna ƙarya. Mata na ƙarya, maza na ƙarya.
Suwa suka fi?
Amma an ce maza sun fi ƙarya. Wai to me yasa maza suka fi ƙarya? Yanzu shine abin da za mu duba. An ce maza sun fi ƙarya, to me yasa suka fi ƙarya? Saboda matan suna son ƙarya. In kana so ka yi budurwa yau, sai ka ɗanya ƙarya. Su mata gaba ɗaya, ba maganan budurwa ko tsakanin budurwa da saurayi ba, tsakanin mata da miji ma. Ban manta, kamar na jin karatun wani malami ya ce ya halatta ka ɗan yi wa matan ka ɗan ƙarya saboda a zauna lafiya. Ba zan kama sunan malamin ba, amma da na faɗa kowa ya san shi, yana social media influencer ne. Yake cewa idan kana da 2,000, in ka zo ka nuna mata 500 kake da, in an ɗan yi dragging, an ɗan yi dragging, sai ka ce au, a cikin riga na ma akwai ta 500, sai ka ɗan haɗa sai a samu 1,000.
Na'am, saboda a musu dabaru.
Saboda ɗan yau to ka ƙarya ce, amma kuma ƙarya ce da zaka ɗan saving kanka. So su mata, an ce da gaske mazan za su iya zama sun fi yin ƙarya, amma me ke ja su yi? Saboda wanda suke tare da su suna son hakan. Kamar iyaye mata, iyayen mu suna gaya mana da lissafin mata irin na yaro kusan ɗaya ne. Kamar yaro ne, iyayen su za su yi gwaye, sun dan masa ƙarya, je ɗauko takalminka, kafin ya zo an sata. So dole sai da irin wayannan stuffs ɗin. So matan su suke jawo a yi musu ƙarya.
Me yasa kuke son ƙarya? Kamar yadda Rabi'u ya faɗa, ya ce ku kuma matan wannan zamani mafi yawanci ku kuke ja masu dinga aro motoci, suna aro wato a mashinan hawa da kaya, saboda duk su burge ku don ganin cewa sun nemi soyayyen ku. Ya irin wannan al'amarin, kina ganin cewa abu ne wanda ya dace?
Duk faɗi ne.
Baki yadda ba. To me hujjanki na cewa baki yadda ba?
Abin da ya sa na ce haka, saboda ni na yarda akan cewa idan kana so na, zaka so ni a yanda nake, kamar yadda shi ma idan ina son shi zan so shi a yanda yake. Magana ce ta Yanzu samari yanzu dai su suke daura kansu rayuwar wahala da kuma rayuwar ƙarya.
A'a, wai
Daga namiji in sarauki kaga namiji ya ɗauki kafa ya je gidansu budurwa, yana zuwa ya ga gidansu dan madaidaici, in ya gudu wallahi ko kare ba zai kai shi gudu ba.
Shi ma yana so ya dan ga gida tsaf.
Saboda ya fi so ya ga gidan ta ɗan ya basa, kai ya ga gidan yayi ƙasa, to insha Allah ba zai ƙara komawa ta ɗin nan ba.
Me yasa?
To ba dole ta gudu ta je in tana neman shi ta riƙe shi, sai ta gudu ta dinga zuwa gidan makwabta mai gate tana makalewa tana daɗi a can.
A'a, to kuma idan aka zo batun aure fa, batun aure za a yi a can gidan makotan zai nemi aure.
Shi yasa idan ai irin wani soyayya ma ba a zuwa ma kan ma gangaren sumfurin gangaren aure ma ba a zuwa.
Idan na
Har sai da aka gina ta kan ƙarya dama ba wani arziki take karewa.
Idan na fahimta, idan aka gina soyayyan kawai dai za a yi soyayyan ne a tsakanin saurayi da budurwa, ba dan a yi aure ba.
Eh to, amma ni a wuri na gaskiya na ɗauka kamar yadda nake rayuwa da saurayi na, ya san gaskiya akan na san gaskiya akan shi. So ni duk wannan harkan ɓangaren yaudare yaudaren nan mun dai san wa'insu suna yi, kuma muna musu fatan Allah ya kyauta. Amma samari kam, ka faɗa da ihu ka ƙara da wayo, samari su ne Allah ya baiwa makarkasu ƙarya suke, ba abin da suka iya sai ƙarya yawancinsu. Sannan kuma ba su son mata masu faɗan gaskiya, haka suke.
To, Malam Rabiu, akwai wani batu da yake faruwa idan muka kalli batu na a irin abubuwa da zaka gani tun daga a saving number a waya, wato ajiye number a waya. Zaka ga matan wannan zamani zaka ga ta sa na farko akwai wanda shi sunan shi ATM, akwai wanda mota, akwai wanda ban dariya. Shin kuma maza kukan taba irin wa'innan abubuwa na sassaka irin sunayen nan da sauransu?
Eh, haka maza na yi, amma abin da ke faruwa shine namiji in kaga ya sa suna irin suna mabambanta haka, za ga sunan da wancan budurwan ta gani ba za ta gane ba. Maybe matan yan matan shi biyu, uku, huɗu, biyar, yakan sa mabambantan suna ne saboda kar su gane.
To me ya kawo yan mata huɗu zuwa huɗu, biyar zuwa shida?
Yaudara.
Saboda shi ya halatta ya auri uku, huɗu da sauransu. While ita kuma dole ta auri ɗaya.
Zuwa biyar.
A ba zai kai biyar ba, amma dole zai auri biyu, uku, huɗu, duka ya halatta.
Zuwa biyar.
Kuma shi namiji is entitled of that, mace kuma dole mutum ɗaya zaki aure.
Baka ganin su ma matan a wani lokacin wai suna zargin cewa wai idan suka tsaya da saurayi ɗaya, rana tsaka kawai sai ya gudu saboda yana tunanin cewa yana soyayya da wata.
To Malam Shamsu, mu koma kan maganan ka a baya cewa ana saving suna mabambanta daga su mata. Ɗaya an sa maka ATM, wancan an sa mai driver, wancan an sa mishi ice cream, wancan burger da sauransu. Me hakan ke nufi? Daga nan za a gane cewa akwai wani abu a ƙasa. Kai da ba son ka take ba, mota kake da shi.
Wasu saboda ta gane.
A'a, ba ganewa take ba, ai mota da kake da shi. Kai yanzu in na je unguwa ruwan sama zai buge ni, bari in kira wani wancan direban nawa, direba zo, ina son shan ice cream, bari in kira ice cream, ina son kuɗi, bari in kira ATM. Ka gane? Dukkan ku za ga wanda take so daga ta sa baby ko hubby ko habibi, wannan shine na karfan. A gane? Amma wayancan ai kai ba sai an gaya ba, ka san yanzu yaudara ake so a wurin. So ita dama duka, amma kai yanzu idan na ɓoye sunaye, ina namiji, na ɓoye sunan wancan, na ɓoye sunan wancan, na ɓoye sunan wancan, misali dukkan su maybe ba na son bata musu rai ne, ina son su, in ta gani ranta zai ɓaci, kila ta ce mun rabu. In mun rabu da ita ya zan ji? I can control myself, ba zan iya riƙe kaina ba, zan je in ta pleading da sauransu, ka gane? To idan na ɓoɓɓoye sunayen, in ta gani waye wannan, maybe ka sa EFCC, wani aboki na EFCC, maybe ka sa Mopol dan sanda ne.
A watan duka kuna yi kenan.
A duka ana yin
To masu saurare, wato kun ji tattaunawar tamu ta ɗau zafi tare da zakakuran matasa da muke tattaunawa da su a ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu, Zainab Muhammad Sani tare da Rabi'u Musa, inda muke tattaunawa da su akan batu da ya shafi wato soyayya, yanayin wannan al'amari da yake faruwa na yaudara da kuma ƙaryayyaki a tsakanin matasa, waye ko kuma in ce a tsakanin masoya. To za a daidai wannan lokaci za mu je mu shakata. Idan muka dawo muka saurari wannan waƙa da take bisa inji, insha Allahu da mun dawo za mu daura a cikin shirin. Mai saurare, ga wannan.
Anko ya ɗinku gaba ɗaya. Assalamu alaikum, yarinya juyo, so zaki bani, dan Allah miko, ajiya zana baki, zuciya ta ungo, ga ki da kyawun hali, ai yaraye. Na lura ke ce ruhina, burina, a kawo ki ɗakina. Buga mun ganguna, aure yau an daura, ni da ke
Haka ke, masu saurare, barkanmu da dawowa da shaƙatawa da wannan waƙa, a inda muke tattaunawa tare da zakakuran matasa guda biyu, Rabi'u Musa da kuma Zainab Muhammad Sani. Shamsuddin Abubakar Sadauki shine sunana, ni ne nake jarragamar shirin a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kafin mu tafi hutun rabin lokaci muke tattaunawa, maudu'i ne da ya shafi batu na yaudara a tsakanin matasa. Zainab Muhammad Sani, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Malam Rabi'u, barkanmu da dawowa.
Barka ka
To, bari mu fara da ke, Malama Zainab, a daidai wannan lokaci. A kin ji abin da Rabi'u Musa ya ce kafin mu tafi hutun rabin lokaci, yana ganin cewa irin aje nambobi su da suke yi daidai ne. Su ku ta ɓangaren ku, me yasa kuke sa mu mutum suna a ice cream, a ban dariya, wane ne, duka dai suna dai kala kala? Saboda a tunanin mazan suna ganin kuna yi ne saboda yaudara. Kowanne da amfanin shi, da kun tashi kuka ji kuna so ku sha ice cream, kawai da kun duba ice cream kun san shi sunan shi ice cream.
Gaskiya ni dai, Sadauki, wannan lamari gaba ɗaya ni dai bana cikin wani harka.
Amma kin san ana yi?
Eh to, na san wai suna yi, kamar yadda shi ma yanzu ne yau ma nake fahimta ashe su ma maza suna yi. Dan ni na sha gani wanda zaka ga ta yi sirrin sunan saurayi da doro ma wawa duka ana yi. But abin dubawan shi ne wa'inda suke yin wa'innan abubuwan, yanayin fuskarsa zaka kalla. Kowa da ka lura fa yanzu, daga mazan har matan, duk mayaudara ne. Babu wani dogon larabci akan wai mata sun fi yaudara ko maza sun fi yaudara. Maza mayaudara ne, mata mayaudara ne.
Su waye suka fi?
Mafi akasarin su.
Abinda muke so mu gano a alƙalin masu waye suka fi yaudara.
Yanzu ko bari ka san me yake faruwa ne yanzu, Sadauki? Da zaran an miki abu, saurayi ya zo ya karya mun zuciya, sai in ci gaba ɗaya na tsana sauran maza. To idan suka zo ni ma duk sai na rama. Shi ma haka ya zama player. Daga nan kowa sai ya koma mugu. Baka je ka samu target ɗinka ka je ka rama akan shi ba, a sorry, baka je ka samu wanda ya maka ba, sai ka mai da kowa ya zama target ɗinka. Kowa zakan da zaka koma kana yin kan mai uwa da wabi. Amma maganar savings sunaye, eh to, ana yi. Eh, ana yi, kuma abu ne mai kyau sabida To me kake son ce maka?
Mai kyau kuma?
Mai kyau ne mana.
To dalili?
Abin da yasa na ce ya zama mai kyau, saboda idan dai har namiji kika lura da cewa shi bai da aiki sai sanya zo ya ɗauki ko tashan tafiya shantalan gantalan shan ice cream, in baki save number shan ice cream ba, za ki save number shi, Sadauki.
A'a, wai yana yi ne saboda dankon soyayya a fahimci juna.
Ba wani dankon soyayya. Namijin da yake son auren ki ba ice cream zai dinga yawo da ke sha ba. Wani kuɗin shan ice cream ɗaya ya sa tattala shi aje a kai shi gidan iyayenki neman aure. Ya dinga kawo mun guguru, ya dinga kawo mun suna nama da ɗauke ni ka ce ka kai ni a matsayin matarka. Shi ne ka gama rufa mu asiri. Me aka dinga yawo da ni ka ce akuya shan ice cream? Abin a duba ne wannan lamarin, Sadauki.
To Rabiu, ka ji batun da Zainab Muhammad Sani ta yi, tana ganin cewa a ɗaukan ma ice cream ɗin. Kana ganin a wannan zamanin, idan yau ka zo ka je hira, gobe ka je fira, jibi ka je hira, babu wani ɗan abin taɓawa, abin da yana da kyau a soyayya, misali isani. Kana ganin cewa wannan soyayya za ta ɗaure, kamar yadda dai ga Zainab Muhammad Sani Adal da masu saurare kuma ta faɗa musu a gaban mu da ta faɗi wannan al'amari?
Gaskiya ne. In ka lura daga bayanan Marya Zainab, za ga akwai wasu abubuwa da ake dan sassakawa saboda awa mata kara. Ana dan kakkare yan uwa saboda wai Hausa suka ce wai ciwon ya bace na ya mace ne. To amma mu ɗauko magana shi shan ice cream da sauransu, tunda da yanzu kamar mun dan ta'allaka kan shi, tunda sunaye da suke amfani da shi. Idan kika ɗauki mutum cewa tunda dai wannan shi abin da yake so kenan shan ice cream ne, as a responsible mace you have to dump him aside, ki ajiye shi, wannan ba abokin tafiya bane. Shine kima da darajar yar mace a wannan zamani, saboda idan kika kin tara samari, hakan ba farin jini bane. Da yawan mata ba su gane cewa tara samari ba farin jini bane, lokaci ne. Kuma wayannan samarin inda suka zo suka, abin da ke faruwa shine, kai wancan yarinyar, she is very cheap, je ka, kai ma, kai ma je ka, a na je ai, kai ma je ka, ka gane?
Turawa kuke yi?
Turawa, tura junansu suke yi.
A turawa kuke yi?
A ba na cikin su ai, su ne suke turawa. To amma abin da ke faruwa shine, ke kuma kina ganin ai ina da farin jini, har iyaye za ga suna alfahari, kai jiya wani ya zo, wani ma ya zo, wanda ba abin alfahari bane. To bisan sayar shine a wannan zamani da muke ciki, duk sanda aka ce tsakanin ɗa namiji da ya mace, shi dai ɗa namiji an san shi ne ke kawo komai akan tebul: kuɗi, kaya, kwalliya, fita da sauransu. Ke me ke kawo kan tebul ɗin?
Farin ciki.
To ai shi ke sa farin cikin. Ba ga wani ma sai sun shi dariya ba? Ai shi ke sa farin cikin. In ta zauna, in ta muka wani buga kwalwa, bari kira shi da buga kwalwa, sai ka rasa kai za ka sa kanka farin ciki, at the same time kai za ka sa ta farin ciki.
Zainab, a cikin wato mata da maza a wannan zamani, su waye ne suka fi martaba soyayya?
Gaskiya wanda ya fi martaba soyayya mata ne.
Dalili?
Abin da nisa ce maka mata ne suka fi martaba soyayya, saboda ita da zarar mace tana son ka, wallahi Sadauki, a cikin dubun samari idan ta kamu da son namiji, za ta ci gaba ɗaya a duniyan nan ta fi son shi fiye da komai. Kuma mace da take son ka da gaske, abin hannunka bai taɓa burge ta. Ka lura da, bari ka ji, idan mace na son ka da gaske, abin hannunka bai taɓa Ko da ka bata, ita burinta kawai, ita dai kawai ta ga ta zama matarka.
Ko da ka bata, ba za ta karba ba? Yanzu kina nuna ma matasa cewa idan dai ka ga mace tana dubo abin hannunka, ba ta son ka kenan.
Dai har tana son ka da Gaskiya idan mace, akwai mace da idan tana so ta kori namiji, yawanci ma haka muke mata, idan namiji, mace tana son ta kori namiji, za ta dinga ta fara pressurizing din shi akan ya ta dinga billing din shi ɗin nan, sai ya ji gaba ɗaya kamar ya ruga da gudu ya hau isko kai. Amma idan mace ba ta son ka take hana, amma in tana son ka, tana kuma son ta kasance tare da kai, to ko tari wannan akan dai ta san cewa kuɗi ke haɗa daman faɗa, ko a zamantakewa na aure kuɗi ya faɗa faɗa. To idan dai har kuɗin ne zai zama muku matsala, ba za ta taɓa tambayan ka ba. Za ka tana iya ƙoƙari wajen ta ga ta yi sustain rayuwarta da abin da take da shi. Ba ta son ya kasance akwai matsala tsakanin ku. Ka gane? Shine gaskiya.
To kun fi martaba soyayya kenan.
Mu mata mu muka fi martaba soyayya akan maza, saboda ko yaya namiji ne, za ki ga mace kin kamu da son namiji tsakani da Allah, kina son shi, amma shi ya fi son kina son shi, sai dinga amfani da wannan opportunity ya dinga lallan kwasa miki zuciya, ya sa kiki ya dinga mai da ke kamar wata banza. Ke kuma gashi kin kamar mace ce za ta dinga son ka, ta dinga bin ka kamar doluwa.
Maza ma suna yi.
To ne gaskiya maza na faɗa.
Ba ki da labarin cewa akwai mazajen da yawa sun kamu da ciwon zuciya sanadiyan soyayya?
Haka zalika akwai matan da suka sha fiya-fiya da yawa duk saboda maza.
Malam Rabi'u Musa, kaji.
Eh, na ji.
Bangaren ku kun fi martabawa ko baka ka yadda da maganar Zainab?
Bari mu yi amfani da wasu kalmomi guda biyu. Kalma na farko shine martabawa. Kalma na biyu shine wayanda suke sa kansu, ko in ce ya zan kira shi ne, na wautar da kansu a soyayya. In ka ce martaba, martaba wani abu ne da ake ɗaukan shi in personal. Martaba soyayya, maza sun fi martaba soyayya saboda sun san me ake ce ma soyayya. Mata kuma suna shirintar da kansu ne, sai suna ɗauka cewa soyayya ce.
A'a.
Shirintar da kai ne, yawwa, ta yanda daga sanda namiji ya yarda cewa ke yake so kuma yana so ya settling da ke, za ka ga shi ne yake iya ɓaɓɓoye wa'annan sunayen kamar yadda muka yi magana a baya. While ita mace sai dai kaga in ka zo ka duba, za ka ga irin sunayen, sai ta fara maka dariya: "Ha, wannan ai wani mai sai mun ice cream ne, wannan ai wani," ka gane? Ba sa iya controlling kansu in aka ce wurin soyayya ne, saboda shi namiji yanzu idan ka ɗauka namiji, idan yana son yarinya, za ga maybe ya yan uwanta sun san shi, waye waye da sauransu, sai dai in ta masa shit kuma maybe ba zai iya ɗauka ba, sai ya barta. Amma mata da yawan lokaci da sauransu, idan ta riƙe ka gangam, kaga ta riƙe ka gangam, to wanda ya fi ka bai zo ba. To be sincere, wanda ya fi ka na zuwa, za a fara kawo maka attitude.
Me yasa kuke yawan koran mazaje da yawa? Kuna cikin soyayya da ɗan bawan Allah, ya kamu da soyayyan ku. Kawai rana tsaka idan wani wanda ya fi shi ko iya bada dariya ko kuɗi ko wani abu na duniya da ita macen take buƙata, me yasa kuke yawan koran wannan mazaje?
Abin da ya sa aka fi koran samari abu ɗaya ne zuwa biyu, Sadauki.
To.
Na farko, bai san mutuncinki ba. Na biyu kuma, bai iya kare miki mutuncinki ba. Amma maganan cewa wai kawo shan ice cream, ni abin ma ni in kuna faɗan shan ice cream ɗin, wallahi ne kuke zubar ma mutunci. So ni na zo na zauna gaban ku, ni nake siya ma kaina ice cream da kuɗi na. Sai kuma ana maganan wai mace shan ice cream ne zai sa in kori namiji, sai ka ce wata salo salo. Haba. Abin dubawan shine abin da yasa ni ina koran saurayi. Abin da yasa nake koran saurayi, idan bai iya kare mutunci na kuma bai san mutunci na ba. Kare mutunci shine namiji yanzu kuna mu'amala da shi, kina soyayya da shi, amma shi bai san ya moving forward ba, ya kai soyayyan ku zuwa wani mataki.
Zuwa wani mataki.
Kuna zaune a wuri ɗaya, no, I can't take it. Kawai tattara ka tafi. Sannan na biyu, saurayi ya dinga kawo miki shirman banza, surutan banza marasa kai marasa kan gado. Ya kasance ina son ya na ga saurayi na gaskiya responsible, ba na so kuma mai surutu anyhow. Ka zo ka zauna wani kece tauraruwa da take fiffike a zuciya.
Kalaman soyayya mana.
Ba na so.
A'a.
Me wani irin tauraruwa take fiffike?
An ce kuna bukatan shi ne saboda sanyaya zuciya.
Ba shi ba ne yake sa soyayya yake tafiya daidai. Abin da Ka san Sadauki, idan aka ce soyayya tafi gaskiya, idan daidai, idan namiji ya kuna son juna, yana miki magana, akwai kalmomin da idan wallahi Sadauki ya faɗa, ko da ba kalaman Sadauki, mai amfani in zauna ina Me zan ce maka to?
Menene yake sa soyayya ya tafi daidai? Kaman wanne da wanne? A'a. Eh, kamar me da me, saboda masu kallon mu su tabbatar da cewa irin kalaman.
Ai ba Ba filin koyar da soyayya muka shigo ba, ana fili ne akan na tone tone, ko ba haka ba?
A'a, sai ki gaya mana kalmomin ko guda ɗaya zuwa biyu.
Ai to ba na tsaya na ce miki fiffike ke ce fiffike ni da gaskiya abin da nake so in ji saurayi yana ce min, "Kai, gaskiya abubuwa wannan abin naki kaza yana burge ni, ina son ki ci gaba akan tsarin haka, sannan kuma Allah ya bada sa'a." Kaga irin wannan kalmomin da suke dan encourage na sai ji saurayi gaba ɗaya ni he means the world to me.
ƙarfafa miki gwiwa.
Amma kaga wanda zai dinga zana ya ce min ina fiffike, a zuciyar shi ina tashi, duk wa'innan shirman banza ba su ma da amfani a wurina.
To haka yake, mun ɗibo wato a gaba, mun ɗibo to wato mun kwararo a cikin shirin, ga kuma lokaci ya fara ranar mu, amma dai a gurguje, Malam Rabiu, wani shawara za ka ba ma mazaje da suke yin ƙarya domin su burge mata a cikin saƙon 30?
A taƙaice, in dai zan ba ma saurayi shawara don ka ƙarya ka burge mace, ina so ka gane cewa matanka ita ce kadararka, baka san kuma wace ce matar taka ba. So definitely idan kai wa yarinya ƙarya, daga ƙarshe Allah ya jarabce ka da soyayyarta, aka zo aka amince a gidansu, aka yi aure, to za ka sha wahala, to be sincere, saboda abin da ka mata ƙarya kai shine a ranta, kuma expectation shine in ta zo gidanka za ta same shi, in ta zo bata same shi ba kuma za ka sha wahala. Su kuma ɓangaren su mata shine kamar dai su ma mazan ne, in kika zama za ki karya wa mijinki cewa, don akwai auren da na sani a Kano, banda ta rashin lokaci da na bada bayanin shi sosai, amma a taƙaice auren gayan yayi ƙoƙari, yayi hidima, ya kashe kuɗi, yayi akwati, ya sai gida, an yi komai, saboda yarinyar gidan da take nuna musu ba gidansu ba ne, sai ya ɗauka cewa ai babban gida ce, ya kamata ya yi abin da ya kamata, kar a ji kunya. Daga ƙarshe mun zo ana ta rigima da shi, ya ce an ce ne kayan da za ka mishi daga Dubai ne, amma dai kayan da aka siyo mishi a Goron Dutse aka je aka siyo su. An kawo kayan Goron Dutse, ya ce wallahi ba za shiga mai da shi gida ba, aka yi ta bala'i. So ƙarshen ƙaryan dai baya ending da kyau, saboda Allah ma baya son makaryaci.
Na'am, to muna godiya, Malam Rabi'u Musa. A cikin wato kalma ɗaya zuwa biyu, wani shawara ke ma zaki ba ma 'yan uwa mata?
Mai to gaskiya shawarar da zan ba muwa maza, zan ba muwa su daina canzara mata suna ƙarya, su rinka sa su mace ta ringa tsalle tsalle ta ga namiji yana son ta, kana so na, ina son ka, sannan ya kai kuma in ga kana da ra'ayi akan rayuwar yan ƙarya, dole ina son ka, ina son da zan yi da kai, dole in dinga dan kai kewayawa, so da ban so ka gudu. Sannan kuma na biyu shine ya kamata gaskiya a ce maza su san cewa idan kana son mace yarinya, ba wai gidansu kake so ba, ba wai background ɗinta kake so ba, family da kake so ba, ba gidansu ba ne, ba shi ba ne a cikin lissafin ka. Ita kake so, me ɗabi'unta, ta yi ta iya tsari, rayuwarta ya tafi daidai, tana aikinta, tana karatunta, ko tana dai gaba ɗaya mace ce mai ambition, mai vision a rayuwa. Ka ɗauke ta ka tafi da ita, ba wai gidansu zaka ɗiba ka tafi da shi ba. Amma yanzu halin da maza suke samu kansu ne, dole sai yarinya kin fito daga babban gida, a ko kin kasance baban kina da dan kusa kusa ne, ko kusa shi bata yi kaifi ba, a dai dinga dudduba ana caccakuɗa rayuwa, ana sa tana zama wani abun banza, ya ce wani rayuwar duniyar da wama za a ci gaba da yi a cikin
To haka yi. To duka duka anan zamu daga aya a cikin shirin namu na rayuwar matasa, inda muka tattauna tare da zakakuran matasa Rabi'u Musa da kuma Zainab Muhammad Sani. A madadin su duka, Shamsuddin Abubakar Sadauki shine sunana daga nan tashar Standard Voice TV, muryar gaskiya.